اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da azumi yau, barkanmu kuma da saduwa a wannan rana mai cikakkiyar albarka, wato ranar Litinin a cikin wata mai albarka na shekara 1446, wanda ya zo daidai ga kwana 16, 17 a watan Mac na shekara 2025. Karatu yana zuwa muku daga zawiyan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Wannan sura mai girma ita ma ɗaya daga cikin surori 10 wanda aka saukar a Madina, wanda aka saukar da ita bayan a Ghazwat Badr. Wasu sun ce bayan Ghazwat Uhud wannan suran ta sauka. To wannan sura dai tana magana akan hukuncin Allah da shari'a da saba alkawari. An ce wani lokaci sanadiyar saukarta kenan. Wani lokaci wasu jama'a ta musulmai suna zaune, sai shugabannin kafirai Ƙuraishawa wato suka zo suka same su. Sun zo sun same su suna zaune, sai su musulmai ɗin sun ce musu, "A ku mushrikai, ku kafirai, ba za ku zauna da mu ba." Sai suka ce, "Ya za ku ce mana haka? Ba za ku taɓa ambatan kyawawan aikin da muke yi, sai dai kuwa za ku zage mu da shirka da kafirci, abinda ba mu yi, abinda mun yi." To su ma kansu zai sun san cewa wannan abin da suke yi wato ba shi da kyau. Sai suka ce, "Ai mu ne masu ba wa mahajjata ruwa a haram, mu ne muna kulawa da haram, mu ne muna wannan, muna wancan, har mun sa Ka'aba ta samu nasara, har mutane ko daga ina suke zuwa mata." Sai Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da wannan sura, bara'atun min Allah wa rasuli. Wato Ubangiji Allah shi ba ruwan shi da kafirai, ba ruwan shi da mushrikai da ayyukansu, tunda dai su sun saba alkawarurruka da suka ɗauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan lokacin surar ta sauka, aka ce wani baƙauye da ya ji labaru kawai sai ya gudu ya zo Madina. Sai ya samu wani daga cikin sahabbai ya ce mishi, "Ka karanta mun surar abin da aka ce ya saukan nan." Sai ya karanta mishi, bara'atun min Allahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikin. Wato sai tunanin shi ya bashi cewan wai Allah shi ya ce shi ba ruwan shi da manzansa. Sai shi baƙauyen ya ce ni ma ba ruwan shi da manzon nan. Sai Sayyidina Ali da ya ji labaru sai ce a je a kira mun mutumin nan. Sai aka kirawo shi, ya zo ya zauna tare da Sayyidina Ali. Ya ce, "Na'am ya amiral mu'minin." Sai ce, "Kai kuma me yasa zaka ce wai kai ba ruwanka da manzo? Wai ha, kai baka ji bane Allah ma da kanshi ya ce ba ruwan shi da shi? To ni in ma ba ruwana da shi." Sai ya ce mishi, "Me ka ji haka?" Sai ya ce, "Ai baka ji karatun da ya sauka ba?" Wai a'a, to an karanta shi da jar ne, ba haka bane. Sai Sayyidina Ali ya ganar da shi, ya mai da shi ban ma, ya ce, "Oho, ai to ni ban sani ba, ina na sani?" To ka san su Larabawa, musamman na ƙauyen nan, suna da doka sosai game da yaren su Larabcin nan. Wasali ƙarami in yan canja ma'ana, ya canja ma'ana kenan. Kuma su suna bibiyan wannan lukansu ɗin, yaren su nan ana bibiyan su, ana so a faɗe shi daidai santa, ba a so a yi kuskure ko kaɗan, domin shi kuskure ƙarami zai ba da wani ma'ana, to ma'anan da ba shi suke so ba. Shi yasa Ubangiji Allah yana ce, "Warattilil Qur'ana tartila." To Ubangiji Allah ya ce shi ba ruwan shi da kafirai, ba ruwan shi da mushrikai, ba zai taɓa karɓan duk ayyukan da suke yi bayan da suka yi shirka kuma suka saɓa alƙawarurruka da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yin alƙawarin nan, sai a nan Allah subhanahu wa ta'ala, tunda su suka ce su ne suna raya masallaci, su suke ba mahajjata ruwa, su ne masu kulawa da masallaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ababakar ya zamanto shine amirul hajj, ya je ya sanar da mutane yadda za su gudanar da aikin hajji. To, Sayyidina Ababakar yana nan, sai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tura Sayyidina Ali saboda ya je ya karantar da mutane kuma ya koya musu dokokin addinin da Allah ya kafa. A dokokin kuwa su ne abubuwa guda huɗu wanda Sayyidina Ali ya je yana koyar da mutane a masallaci. To game da maganansu na cewan su ne masu raya masallacin, su ne masu kulawa da shi, su ne masu kulawa da mahajjata. To shi ne dokokin guda huɗu. Na farko, farko abin da ya tafi musu da shi, Sayyidina Ali ya ce, "Alla yaqrab al-bait al-haram ba'da al-am mushrik." Bayan wannan shekara babu wani kafiri ko mushriki ya shiga masallaci, saboda wurin ne tsarkakke mai tsarki, babu wanda zai shiga ciki sai mutum mai tsarki. To don haka yake babu wani kafiri ko mushriki ya ƙara shiga cikin wannan masallacin. Na biyu, kamar yadda muka faɗa a baya, an ce suna ɗawafi da tsiraicinsu, tsirara kawai, babu kaya, babu komai, za su tsaya su yi ɗawafi. To wannan ma an haramta, ba zai yi su yi ɗawafi ba tare da sutura mai kyau ba. Na biyu kuma an ce alla yadkhula aljannata illa muslimi, ba zai taɓa wani kafiri zai shiga aljanna ba sai musulmi. Saboda kafiri, Ubangiji Allah ne ya riga ya rubuta mishi, ya rubuta masa da cewa idan har bai tuba ya je gurin Allah da tubarsa ba, Allah ba zai taɓa barin shi ya shiga aljanna ba. Domin duk zunubin da ya yi, mutum ya yi tsakanin shi da Allah, to Allah zai saka shi aljanna, Allah zai gafarta masa in ya nemi tuba, amma banda kafirci. Dan Allah ya ce, "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha."
Ubangiji Allah shi ya faɗa. To kuma mutum abin nan, a doka ta huɗu, wanda duk wanda ya saba, akwai alkawari tsakaninsa da manzon Allah, kuma ya saba wa wannan alkawari, shi ma ba za a gafarta masa ba. Da fatan an gane. To wannan su ne alkawarurruka, wa shi ne dokoki guda huɗu wanda Allah ya ce a koya wa bayinsa.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
To Ubangiji Allah ya ba su wata 4, ya ba su wata 4. Wata 4 ɗin shine al-ashhur al-hurum, watanni masu girma wanda Ubangiji Allah ya girmama su har an kawo sunansu a cikin Alƙur'ani mai girma, da girmama wanda Allah ya yi su ɗin. Ba a yaƙi a ciki, ba a zalunci a ciki, ba a faɗa a cikin waɗannan watanni guda 4. Ubangiji Allah ya ce ku gudanar da rayuwarku a doron ƙasa, ku yi duk abin da kuka dama a cikin aminci, a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ma kafirai, amma kada, wannan alkawari ne tsakaninku da manzo, kada ku saba wannan alkawari. Wayannan watanni 4 kuma su ne da Rajab da Zulqa'da, Zulhijja da Muharram. To amma Rajab ɗin an ce shi ne shi kaɗai, amma sauran watanni a jere suke. Zulqa'da sai Zulhijja sai Muharram, duk aka jera su. Cikin wannan watanni babu faɗa, ba yaƙi, ba zalunci, ba zage-zage, ba adawa, amma duk da haka sun saba alƙawarin nan fa. Sai da suka samu wasu daga cikin a wannan, a cikin abin nan almajiran sahabban Sayyidina Muhammad sun kashe su. To, Ubangiji Allah ya ce, fasihu fil ardi 4 ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah. Kuma fa ku sani, Ubangiji Allah ya ce a ce wa kafirai su sani, dan ya bar su su yi su gudanar da ayyukansu a cikin watannin nan, a gudanar da shi a bisa kwanciyar hankali da aminci, in ba wai sun gagari Allah ba, kuma ba wai sun fi ƙarfin Allah ba, kuma ba wai Allah bai isa ya musu wani abu ba. Kawai ne ya bar su saboda su ɗan huta kaɗan kafin a umurta a zo a ƙara yaƙin su ɗin. Da fatan an gane.
وأن الله مخزي الكافرين.
Wa anna Allaha mukhzil kafirin. Ubangiji Allah shine mai ƙasƙantar da kafirai, kuma zai ƙasƙantar da su saboda rashin amincinsu da kafircinsu.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Wa azanun min Allahi wa rasulihi ila nasi yawm al-hajj al-akbari anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Wato wannan kira ne daga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wannan kiran aka yi shi ranan babban hajji. Hajji an ce mishi wannan alhajjil akbar, an ambato shi da alhajjil akbar a wannan aya saboda akwai hajji ƙarami, wato umara. To wannan kuma shine hajji babba, wani lokacin ranan yanka kenan. To shine Ubangiji Allah yana ce, shi fa yana kira ga mutane gaba ɗaya, duk wanda ya yi shirka, duk wanda ya yi kafirci, Ubangiji Allah shi ba ruwan shi da shi. Domin Ubangiji Allah ya halicci mutane, ya aika musu annabawa, ya saukar musu da takaddu, ya saukar musu da mu'jizozi, ya saukar musu da ayoyi, ya yi duk abun da zai gamsar da su kuma zai ba su imani na cewa Allah shine mabuwayi, shine mahalicci. Amma duk da haka, tun da su sun yi shirka, sun yi kafirci, ba su yarda da Allah ba, Allah ya ce Ya riga ya yi kira, ba ruwan shi da su. Kuma Allah ya rubuta abu ya zauna kenan.
فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله.
Wa in tubtum fa huwa khairun lakum, fa in tubtum fa huwa khairun lakum, wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah. Idan har kun tuba, kun shiga musulunci, kun yi imani, kun yadda da Allah, kuma kun tuba, kun nema gafaran Allah, kuma kun shiga cikin musulunci, Ubangiji Allah ya ce fa huwa khairun lakum, wannan ya fiye muku, wato ya fi muku son duniya akan lahira, son lahira akan duniya. Domin duniya komai mai wucewa, kafircin da suke yi, ai duk abin da ya sa son duniya ne. To amma lahira fa, wannan magana dama mun taɓa faɗa. Su yanzu a ƙwaƙwalwarsu, idan mutum ya mutu ba zai ƙara tashiwa ba, ya mutu ya mutu kenan, ya tafi ya tafi kenan. Zancen a tashi lahira, a yi lissafi, a bar wannan aljanna, wannan a wuta, wannan su babu wannan a dokar su babu. Don haka ba ruwansu da musulunci, suna ta kafirci, suna ta yin abun da suka ga dama. Shine Ubangiji Allah ya ce fa in tubtum fa huwa khairul lakum, idan har kun tuba ya fiye muku akan za ku je ku tarar da azaba a can. Wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, kuma idan har kun saba umurnin Allah, kun ƙi biyayya, kun ƙi bin Allah, kun ƙi yadda da Allah, to wato Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ce ba za ku gagare shi ba, ba za ku, annakum ghayru mu'jizillah, ba za ku gagari Allah ba, ba za ku fi ƙarfin Allah ba. Aha.
وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Wato kalmar albishir in ta zo sai dai ta zo wa farin ciki, amma a nan an musu fa albishir da wuta ne fa, da wuta ne aka musu albishir. Kamar yadda suke goranta wa musulmai, suna musu gori, suna musu izgilanci, to a nan kuma su ma gashi nan abun ya zo ya same su. Ubangiji Allah ya ce maimakon a ce musu a'a ko za ku shiga wuta din, a albishirinku. Ai akwai sahabban manzon Allah wanda Allah musu albishir da shiga aljanna, to wayannan kuma musu albishir da shiga wuta. Albishirinku za ku shiga wuta. Yace ka yi musu albishir ya Muhammad, ka yi musu albishir na shiga wuta, za su shiga wuta domin kafircinsu. In har sun bi Allah sun yadda, to falillahi hamd, Ubangiji Allah zai karɓa tubansu kuma zai gafarta musu kuma zai karɓe su kuma zai ba su aljanna. Ubangiji Allah yana da rahama sosai a abun nan tare da shi, to shine ya halicci rahama kuma shine rahama ma. To amma kuma gashi nan su suka saba, suka kafirta, suka zo suka yi shirka, to amma ƙarshen su menene? Sai wuta.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم. Fa Ubangiji Allah a nan yana ce, sai wa'anda kuka yi alkawari tsakaninku da su, ko da daga cikin mushrikai ne, amma ba su saba wannan alkawari ba. Ubangiji Allah yana ce, to kuma sai ku cikata musu wannan alkawarin da kuka musu, wannan lokaci daidai da kuka faɗa za ku yi musu. Su sahabbai da manzon Allah, idan misali suka ce mun yi alkawari, alkawarin nan misali gobe kamar ƙarfe 10 za mu cika wannan alkawari, to ƙarfe 10 cif wannan ba za su ƙara ba, ba za su rage ba, daidai za su cika ta. Ba sa saba alkawari, ba sa wasa da alkawari. Domin duk mai saba alkawari a wurin Allah da manzansa munafiki ne. To don haka Ubangiji Allah ya ce, ko da cikin mushrikai ne ko kafirai ne ko akwai alkawari tsakaninku da shi, To ku cika musu wannan alkawari a daidai lokacin da kuka yi da shi. Kada ku saba alkawari, ba wai dan saboda su kafirai ne ku ce a wayannan kafirai ne, a me za, a'a, ku cika alkawari, domin alkawari yana da muhimmanci a wurin Allah.
إن الله يحب المتقين.
Ubangiji Allah yana so masu jin tsoronsa, yana so masu jin tsoronsa wanda suka gina duk ayyukansu, ayyukan duk mutumin da ya gina aikin shi da tsoron Allah, to ya tsira, ya kuɓuta daga azaba. Addininsu suna yin shi da tsoron Allah, mu'amalansu suna yin ta da tsoron Allah, komi sun gina shi da tsoron Allah, kowane aiki, har a yaranka. Wasu, ni na ga wata mata, in yaronta ya yi laifi sai ta yi bincike sosai, ta ce ba zan shiga haƙƙinsa ba. Ɗanta ne fa, ta ce kar Allah ya je ya tambaye ni daga shi. Ba za ta tsawata masa ba sai ta ji, kuma in ta tabbatar kuma sai ta abun nan nashi. To kun ga wannan tsoron Allah, Allah zai sa a zuciyan wanda yake so. Allah ya sa mu dace.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. Ubangiji Allah yana cewa idan waɗannan watanni guda huɗu, watannin nan idan suka wuce, to a lokacin Ubangiji Allah ya ce faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum. To ku yaƙi waɗannan, ku yayyaƙe su waɗannan kafirai, ku yaƙe su, kada ku bar su duk inda kuka same su. An yi haka ne ba don komai ba ne, don yadda suke ɗagawa musulmai hankali, haka Ubangiji Allah ce ku musu tashin hankali, kada ku bar su su yi sukuni, kada ku bar ba su kwanciyar hankali. Ku dinga ɗaga musu hankali don su dame su, su yi musu izaya sosai, saboda la'alla imani ya shiga zukatansu, su koma su yi imani da Allah, su yarda da manzansa. Shine ya ce faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum, inda duk kuka same su kuna dinga kakkashe su, kada ku bar su, ku dinga yaƙe su, ku dinga yaƙe su, ku dinga ɗaga musu hankali. Wa khuzuhum wahsuruhum, kuma sai ku kakkama su, ku ɗaɗɗauke su, ku dinga rurrufe su, kada ku ba su ma sukuni, kar ku ba su ma sakewa, kar ku bar su su sake. Waqudu lahum kulla marsad, ku zauna musu a kowane hanya, kowane hanya wanda za su yi tafiya, hanyar tafiyansu ne, hanyar wucewansu kasuwa ne. Wannan umarni ne daga Ubangiji Allah, saboda su ma fa sun yi a musulmai. Shine Ubangiji Allah ya ce kar su bar su su sake, a dinga yaƙan su duk inda aka same su, a hanyoyi na tafiya, a hanya na tafiyan wajen su, zuwan su wajen kasuwancinsu, tafiyan nasu na gudanar da rayuwarsu. Waqudu lahum kulla marsad, ku zauna musu a kowane irin hanya ne wanda za su bi, kafansu za ta kai ɗin, ku dinga damun su, ku dinga yi aikata musu izaya, ku dinga yaƙan su har zukatansu su koma ga Allah, su yi imani, su yarda da manzansa, su bi umarnin Allah, kuma su daina saba alƙawari.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم.
To idan kuma sun tuba, sun nemi gafaran Allah, kuma sun shiga musulunci, sun yi imani, Sun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yi sallah, sun gudanar da sallah daidai kamar yadda ta an umurce mu da shi, kuma sun fidda zaka daidai kamar Ubangiji Allah ya faɗa ɗin. Ubangiji Allah ya ce, fakhallu sabilahum, sai ku daina yaƙansu, ku daina yin musu abin da kuke musu.
إن الله غفور رحيم.
Ubangiji Allah mai gafarta wa bayinsa kuma mai rahama ne a gare su ma duk wanda ya tuba ya nemi gafararsa.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Allahu akbar. Ku duba rahmar Allah ga bayinsa. Wannan rahama ce ta Allah. Allah ya samu a cikin rahamarsa. Ubangiji Allah ya ce wa manzansa, idan wani daga cikin kafirai ya zo ya nemi tsira da aminci a wajenka, saboda ana yaƙansu ɗin, in ya zo ya nemi abin nan aminci daga gare ka, kai mishi aminci, ka lamince masa, ka mishi aminci, ka riƙe shi, ka kare shi, ka ba shi kariya. In ya cika alkawari, to in ya kai mishi, in ma akwai alkawari tsakaninku, ya cika shi, hala in ma bai cika alkawari ba, amma ya nemi kariya da tsira a wajenka, to ka ba shi wannan kulawa, ka ba shi wannan aminci. Idan kuma ka ga abun ya lafe, sai ka ɗauke shi ka kai shi can garinsu inda zai samu aminci, zai samu kwanciyar hankali. Ku duba abin nan rahamar Allah.
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Domin su wannan kafirai ba su da masaniya akan haƙiƙan addinin Allah. Ba su da masaniya akan Allah, ba su san Allah ba, ba su san rahaman Allah ba, da sun yi imani, da sun ga rahama ta Allah.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
Kaifa yakunu lil mushrikina ahdun inda Allah wa inda rasuli. Shin ma ta yaya ma mushrikai za su yi alƙawari? Mutumin da bayan ya yi shirka, ta yaya zai zamanto akwai ma alƙawari tsakanin shi da Allah da manzansa? Mutumin da bai yarda da manzon Allah ba, kuma mutumin da ya yi shirka ya kafirce, ai alƙawari abu ne mai sauƙi a wajensa. Saba alƙawari abu ne mai sauƙi, har kafircewa ka to saba alƙawari ai ba wani abu ba a wajensa. To shine Ubangiji Allah ya ce, to kaifa yakunu lil mushrikina ahdun inda Allah wa inda rasuli illa allazina ahadtum inda al-masjidil haram, sai dai wa'anda wannan Larabawa an ce su kuma daga kabila ta Bani Bakr, ana ce musu kabilar su ana ce mata Bani Bakr. To sai su wa'annan ne wanda suka shiga lokacin Hudaybiya, suka shiga suka yi alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun cika alkawarin su. In har ma suna nan akan bakansu na cika alkawari, Ubangiji Allah yana cewa Sayyidina Muhammad, sai kuma ku zauna akan alkawarinku, domin Ubangiji Allah yana so masu jin tsoronsa wanda suna aiki da tsoronsa.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Wannan magana har yanzu duka yana kan saba alkawari ne. Har yanzu akan saba alkawari. Ubangiji Allah ya ce, kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma. Su fa Ba za su taɓa yadda da ku ba, ba za su taɓa yadda da ku ba, ba za su cika muku alkawari ba. Domin Allah ya ce yurdunakum bi afwahihim, duk maganansu a bakunansu ne. Za su yi muku magana mai daɗi a baki, amma a zuciya ba haka take ba. Maganansu duk a baki ne. Wannan kuma halayen munafukai. Domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana wannan akan hadisin shi mashhurin nan da yake ce ayatul munafiq salasa: iza hadasa kazab, wa iza wa'ada akhlaf, wa iza tumina khan. Kuma wannan abun duk yana tattare da su, duka yana tattare da su, su kafirai. Yace yurdunakum bi afwahihim, suna muku magana mai daɗi ne saboda su kwantar muku da rai har ku yarda da su cewa eh, mutanen nan ashe gaskiya suna da gaskiya ne, kuma alhali ba haka ba ne. Hala wani labun nan a zuciyarsu abu ne daban. Kawai dai suna munafurtan ku ta waje, ta ciki, ta sama, ta ciki kuma ta waje. Allah kaɗai shi ya san menene suke yi wa'annan mutane. Yurdunakum bi afwahihim wa aktsaruhum fasiqun. Kuma mafi akasarin su, wato yawan su su fasikai ne, ma'ana kafirai ne.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Wato sun sai da ayoyin Allah da tamani wanda mai araha, wanda bayi da daraja. Ma'ana sun nemi duniya da rayuwar duniya, kwalliyar duniyan nan, rayuwar duniyan nan, kuɗaɗen duniyan nan ya ruɗe su, ya sa su ruɗani, sai suka mance da lahira. Shine sun sai da ayoyin Allah, wato sun zubar da su, ba ruwansu da su, ba su yi amfani da shi ba, sun bi rayuwar duniya. Ubangiji Allah yana cewa ishtaru bi ayatin lahi thamanan qalilan fasaddu an sabilillah. Kuma suna hana mutane shiga cikin addinin Musulunci. Ba ma ba abun ba ya tsaya a kansu su kaɗai ba, abun dai sun tashi suna hana mutane ma shiga cikin addinin Musulunci. Da fatan an gane.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Innahum sa'a ma kanu ya'malu. Duk ayyukan da suke yi, ayyukan da suka yi gaba ɗaya, wannan munanan ayyukansu ɗin ba shi da kyau. Ƙarshe dai zai halakar da su, zai wahalar da su.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Su wa'annan mutane, wannan a kashe mu'mini ko a yaƙe shi, wannan abu ne mai sauƙi a wajensu, abu ne mai sauƙi a wajensu. Shine Ubangiji Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. Ba ruwansu da kashe mu'mini, a take za su halaka shi, kuma suna keta haddin Allah akan mu'mini. Su ba ruwansu, suna keta haddin Allah akan mu'mini. Wa ula'ika humul mu'tadun, su ne wanda suka haɗa wannan siffofi munana, munanan siffofin nan su suka haɗa gaba ɗaya, wanda Ubangiji Allah ya ambato su a cikin wannan ayoyi. To wannan siffofin su ne kafirai.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين.
Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan har sun tuba, sun shiga musulunci, sun ɗau imani, Ubangiji Allah yana cewa to wa'annan ƴan uwanku ne a cikin addini. Dan a cikin Alƙur'ani Allah yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai Duk ƴan uwa ne, mu'mini ɗan uwan mu'mini ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimu akhul muslim. To don haka ya ce idan har sun tuba, sun nemi gafara, sun shiga musulunci, sun yi imani, sun gudanar da sallah daidai, sun ba da zaka, wato sun fi da zaka, to su ma fa ƴan uwanku, kada ku yaƙe su, kada ku guje su, kada ku ƙi su, ku haɗa su a jikinku tunda kun zamanto ɗaya da su.
ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Haka Ubangiji Allah yana ce, yana bayyana ayoyin shi, yana kawo hujjoji, yana saukar da mu'jizozi saboda mutane masu fahimta.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allahu akbar. Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum. Allahu akbar. Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri annahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ubangiji Allah yana cewa idan wa'annan sun saba alƙawarinsu, sun saba alƙawari, bayan sun saba alƙawari ma sun suka addininku, suna suka a cikin addini, to Ubangiji Allah yana ce su wa'annan daman ba su da alƙawari, ba sa cika alƙawarurruka. Don haka Ubangiji Allah ya ce wa in fa innaka su aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri. To ku yaƙi masu kafirai ɗin, ku yaƙe su. Yace ku yaƙe su game da wannan sukan addinin kun da suka yi, kada ku bar su, la'allahum yantahun, wataƙila ko za su daina zagin addinin ku, wataƙila kuma za su daina duk abin da suke muku.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة.
Shin ba za ku kakkashe, ba za ku yaƙa, ma'ana ba za ku yaƙa mutanen da sun saba muku alƙawari kuma sun taru a majalisansu na fasikai a lokacin da a Makka, lokacin kafirai suka kafa wani majalisa wanda so suke su kakkashe, su kashe manzon Allah ko su fidda shi daga cikin garinsa. Shine suka ce ba za ku yaƙe su ba. Wa hammu bi ikhrajir rasuli, so suke su fidda manzon Allah daga garinsa. A ƙarshe dai gashi nan aka cire shi mana daga Makka zuwa Madina. Sai da suka sa shi abun nan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma abun har yanzu yana bibiyan mu, har yanzu yana bibiyan mu. In kun kula, ku ɗauka daga Shehu Ahmad Tijjani Maulana, tun lokacin shi har zuwa yanzu babu babban waliyi, babu babban malami wanda bai yi hijira ya bar garinsa ba. Kuma kowanne idan ka karanta tarihinsa kuma ka gan shi, ba za ka taɓa ganin kowane malami ya zauna a garinsa har ya gama a garinsa ba. Manya-manyan waliyai kuma damuwa ce take ciransu, ba wai kawai ne za su fita su bar garinsu ba. To wancan gado ne na wa'incan, har yanzu yana bibiya, gadon wa'incan ne. Idan ka kula, ka karanta Jawahiral Ma'ani, za ka ga me Shehu Ahmad Tijjani. In kuma ka karanta Alfa'iyar Kubra na Maulana Sheikh Ibrahim, za ka gane. In ka karanta Al-Majmu'a Al-Kamila ta Maulana Sheikh Baba Inyas, za ka ji menene Saruman Wasal Ghawani. Wannan kasidarsa in ka karanta za ka san me ya faru. To don haka duk abun yana bibiyan su ɗin, dukkanin wannan abun nan fita hijiran manzon Allah da aka sa shi ya fita daga Makka zuwa Madina, shi take bibiyan salihai wannan. Allah ya sa mu dace.
وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Su suka fara yaƙanku tun lokacin da suka taru akan za su kashe annabi, tun lokacin da suka taru akan za su kullace shi, su tun lokacin da suka taru akan za su fitar da shi daga cikin gari, su suka yaƙe su, su suka fara muku. A cikin wannan babu wahalan da ba su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sun keɓe shi da mutanen shi, sun sa su yunwa, ba abinci, ba siya, ba sayarwa, ba an kulle su a wani guri, ba fita, ba shiga, ba komai. To ku duba irin wannan su suka yi. Don haka Ubangiji Allah ya ce ba za ku yaƙe shi ba, ba za ku yaƙe su ba, tsoronsu kuke ji ne? Kada ku tsorace su, ko tsoron mutuwa ne kuke yi? Kun san idan kuka mutu, kuka yaƙi wa'annan kuka mutu, makomanku kuka sani, aljanna za ku shiga, akwai ni'imomin Allah da yawa da zai yi muku. To don haka ku yaƙe su, kada ku ji tsoron su. Atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Ubangiji Allah shi ya cancanta da ku ji tsoronsa idan har kuna da cikakken imani a zukatanku. Allah ya samu dace.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Ubangiji Allah a nan ya ce qatiluhum, ku yaƙe su, ku yaƙe su, saboda akwai fa'idoji guda huɗu akan yaƙin su na yanzun nan, ko biyar ne akan yaƙin da za ku yi musu a wannan aya. Fa'idodi gashi Ubangiji Allah ya ambato su, ya ce qatiluhum yu'azzibuhum Allahu bi aydikum, ku yaƙe su saboda Ubangiji Allah ya azabtar da su ta hannunku ku da suka rena kuɗin. To wannan abubuwa guda huɗu idan kuka yaƙe su, su ne menene? Ubangiji Allah ya ce wa yukhzihim wa yansurkum alaihim, ya ce wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yuzhiba ghaiza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha. Allahu akbar. Wa'annan abubuwa guda huɗu idan har kuka yaƙe su, wato ya ce ku yaƙe su wa yukhzihim, Ubangiji Allah yuqatiluhum yu'azibuhum Allah bi aydihim wa yukhzihim, wato zai kaskantar da su. In har kun yaƙe su, Ubangiji Allah zai kaskantar da su. Kuma sai ya ce wa yansurkum alaihim, kuma zai ba ku nasara akan ku, kuma akan su, kuma zai fiffita ku, zai ɗaga ku a kansu. Kuna ganewa? Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, kuma zai warkar da zukatan mu'minai. Wa yuzhiba ghaiza qulubihim, kuma zai cire musu wannan tunani da tashin hankali, zai kwantar musu da hankali da wannan wahalan da suka sha. To su waye ne? Akwai wasu jama'a ne daga Yaman, mutanen nan, jama'an nan suka zo suka yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da shi, suka zauna tare da shi. Amma kafirai sun nuna musu izaya iri-iri, kala-kala, ba irin izayan da ba a nuna musu ba. Kullum suna tashin hankali, kullum suna wahala, kullum zuciyarsu a tashe take. Shine Ubangiji Allah ya ce idan kuka yaƙe shi, in kuka yaƙe su, zai ƙasƙantar da su, kuma zai ba ku nasara a kansu, kuma zai warkar da zukatan wa'annan jama'a na Yaman, wannan wanda sun zo sun yi mubaya'a da imani da manzon Allah, sun zauna tare da shi. To wa'annan wanda zukatansu kullum a tashe, kullum suna cikin damuwa, wannan Ubangiji Allah zai warkar musu zukata daga wannan tashin tashina na hankula ɗin. Wa yushiba ghaiza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha. Allahu akbar. Wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun hakim. Ubangiji Allah masanin dukkan sirrin bayansa, duk sirrin su ya sani, yana da sani akan shi, domin shi ya ce la takfa alaihi khafiya, babu abun da yake ɓuya wa Allah. Allah shine masanin komai. Yana ce a suratu Al'an'am, Yana cewa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. To kowane abu, ko abun nan ƙararraman ƙwarin nan ko ƙararraman tsakuwan nan tana jefe a can ƙarƙashin ƙasa mai duhu, Ubangiji Allah yana sane da ita. Kamar ƙissan nan na wata kwaɗo, na wata tururuwa ne tana cikin ruwa, babban kogi fa, tana ƙasar ruwa, makauniya ce ita tururuwan, ba ta gani. To sai Sayyidina Sulaiman kullum yana zaune a bakin kogin nan, sai yana ganin tururuwa ɗaya za ta zo kullum, ta zo da abun nan, gero ɗaya ko alkama ɗaya a bakinta. In ta zo, ta zo ta tsaya a bakin ruwa, ita ba ta iya shiga ruwa, sai wata kwaɗo za ta fito, ita kuma sai ta zauna a kan kwaɗon nan, sai ta je, ta je, ta je, ta shiga da ita cikin ruwa, ta gama abin da za ta gama, sai kwaɗon ya ƙara fitar da wannan tururuwan ta tafi. Sai Sayyidina Suleiman ya ce, ya Allah, wannan abun kullum ina ganin shi, ban san shi menene ba. Sai Ubangiji Allah ya ce, akwai wata tururuwa a ƙasar ruwan nan, makauniya ce. To wannan tururuwa ce, Allah Ubangiji Allah ce ya umurce ta da ka mata arzikinta na ci da sha. Don haka Ubangiji Allah ya ce, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. To ita wannan tururuwar za ta ɗauko wannan umurnin da aka mata, abincin wannan tururuwa makauniyan nan za ta kawo, ita kuma ba ta iya shiga cikin ruwa. Sai kwaɗon nan Ubangiji Allah kuma ya umurce ta ta zo ta ɗauke ta, ta kai ta su ba wancan makauniyan abinci ta ci, sai ta fitar da wannan ta je ta nemi arzikinta. Ku duba Ubangiji Allah, Ubangiji Allah mai rahama, mai tausayi, mai jinƙai. Ubangiji Allah in ka dogara da shi, babu abun da ba zai yi maka ba. Allah ya sa muna cikin rahamarsa. Allah ya kashe mu a cikin imani. Allah ya sa ya karɓa ibadunmu da duk ayyukan da muke yi, kuma Allah ya sa wannan abun da muke ba riya ba ne, saboda shi ne. Allah ya sa zukatanmu son shi kuma da jin tsoron shi, kuma mu yi abu duk abu aikinmu ya zamanto saboda shi. Abun da muka yi daidai, Allah ya karɓa mana. Abun da ba mu daidai ba kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu gama azumi lami lafiya ba tare da wani kafara ya hau kanmu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.